Da zai hana cewa duk wanda ya dage wajen nema to zai samu. Wato Ubangiji madaukakin sarki da ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, waɗanda suka dage a cikin lamarinmu to za mu shiryar da su, za mu shiryar da su hanyarmu. Allah madaukakin sarki da ya halicci duniya ga baki ɗaya, daga cikin abubuwan da ya sanya sunan nashi ɗabi'iyan shine komai nema ake a samu, komai dagewa ake. Wannan ita ce sunan Allah. Kuma duk wanda ya kautar da duk wanda ya kauce, kuma yanzu ya kamata musulmi mu ƙara fahimtar wannan da kyau, domin wannan yana daga cikin abubuwan da ake samun matsala da yawa mu a aƙida musulmi su kasa gane wannan, cewa Ubangiji maɗaukakin sarki harkar lamarin tafiyar da duniya ya sanya wata ƙa'ida wadda ya ce a bita, ƙa'idan nan ta shari'a, ƙa'idan nan ko ta halitta, ƙa'idan nan ko ta kauni, dole dai wannan ƙa'idan su ne sunan Allah. Kuma Allah ya ce walan tajida li sunnatihi tabdila walan tajida li sunnatihi tahwila, babu canji. Kuma wannan ita sunnar da Allah ya sanya kuma fa la tuhabi ahadan, ba ta ɗaga wani ƙafa kowane ne, ba ruwan shi da musulmi ne kai bal ko annabi ne daga annabawa, ko mursali ne daga cikin mursalai, ko ulul azmi ne daga cikin ulul azmi, in dai ya kauce wannan sunnan to sai Allah ya ɗanɗana mushi, ya gane cewa ya sauka daga layi. To ina kai kuma wani musulmi kawai, kurtun musulmi, wai ka ce ka sauka da layi kuma ba za ka gane kuranka ba. Wannan suna ce ta Allah, haka Allah madaukakin sarki ya sa. Da mutum yayi, Annabi Yunus yana yin abin da bai yi ba, abin da ya faru da gaggi aka yi ƙuri'a ta faɗa kansa, kifi ya cinye shi. Sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam tare da manzo Allah a Uhudu, umarni aka ce ku zauna a nan, ba su ajiye ba, aka kashe mutum 70. Ai ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka zuban mar da haƙora, jini ya rinka zuba daga jikin shi. Saboda menene? An kauce sunnan Allah. Ita kuma sunnan Allah in ka kauce ba ta daga kowa kafa. Naka in za ka tsaya ka yi da gaske, in wajen neman nema ne ka tsaya ba kasala ka nema, to Allah zai datar da kai. Saboda haka ya sanya sunnarsa tashi ake a nema. Sannan in aljanna ce harkar Allah, tashi ake a yi da gaske, saboda sunnar Allah ne. Duk wanda ya tsaya ya yi da gaske, to kuma Allah zai tsara mishi, zai shiryar da shi hanyar da za ta kuɓutar da shi daga dukkan wata fargaba da barazana ta duniya ko ta lahira.